Idan na je gaba ta shida, ita ce ƙauracewa magani da Alƙur'ani. Mafi yawan mu ba mu imani Alƙur'ani magani ba ne. Idan mutum ya gama yawo Indiya, ya je Australia, ya buga America, duk bai warke ba, sai a ce a koma Ƙur'ani. Hai malam, bai za ka Ƙur'ani ba inda baka yarda da shi ba tun farko. Amma idan mun yadda Alƙur'ani magani ne na cutar damuwa, psychologically Alƙur'ani magani ne na kowace irin cuta, ko mai ke damunka Alƙur'ani yana magani. Ana ganewa? Akwai mutumin da ya shiga koma, koma ya shiga, malamin Ƙur'ani ne mahaddaci, ɗansa ma limami ne a cikin manyan masallatai, ko dai na harami ko manyan ƙasashen Larabawa. Sai aka ɗauki wannan mahaifin nashi, sai aka kai shi, suka ce ba zai wuce kwana 10 ba mutuwa zai, kamar yadda suke kankan ba su faɗa. Aka ce zai kwana 10, zai ɗauki mahaifin ya koma gida, ya ce a dai bashi a asibiti. Ɗan yana zaune yana karanta wa mahaifinsa Ƙur'ani. Idan ya yi kuskure a Ƙur'ani sai mahaifin ya gyara mai, kuma yana cikin wannan koma. Da an taɓa Ƙur'ani, saboda shi Ƙur'ani ajiya Allah ne, da ka ga ya ajiye a wurinka, ya ajiye ne ba wai don kai ka cancanta ba, a'a, shi ya so ya aje abunsa. Sai uban yana gyara masa. A haka sai da uban ya samu lafiya dalilin karanta Ƙur'anin nan, kuma ya dawo rayuwa, ya ƙara shekara 8 zuwa 9 kafin ya koma ga Allah. Amma da an ce kwana 10 zai mutu, to bai mutum ba, sai da adadi ya cika. Rashin magani da Ƙur'ani, duk da yanzu sun ƙirƙiro Islamic medicine. Wato duk wanda yake so ya ci abinci, ko dai ya raɓe da annabi ko ya raɓe da musulunci. Ko ba da ba ƙasa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam darajarsa mai girma ce. Eh, to kaji, duk wanda ya raɓe da annabi da son annabi sai ya ci abinci, duk da cewa ba ƙarya yake, abin da ya faɗa ƙarya ne, amma tun da ya raɓe da sunan annabi, a hakan kuma sai asiri ya rufe, ya ci abinci. Ana ganewa? Haka nan mutum ya raɓe da musulunci, babu wani Islamic medicine akan irin wannan minwa, cewa kawai maganin gargajiya. Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un. Muna saukewa daga alqur'ani abin da yake waraka. Alqur'ani waraka ne, wa rahmatul lil mu'minin, da sauran ayoyi, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri, da sauransu. Akwai asbabu hajrul qur'an, abubuwan da suke kawo dalilan da ke sa a kaurace Qur'ani. Ba zan yi dogon magana ba saboda kamar na ce ga malam nan, amma gaɓoɓin su ne abin da ke sa mutum ya yi nesa da Qur'ani: aljahru bil lughati al arabiyya wal budi an ta'allumiha. Duk mutumin da ya nesa da larabci, yana karanta Qur'ani bai gane abin da ake faɗa, sai kaga baya sha'awar Qur'ani. Amma kana ɗauko ƙira'a, kana gane abin da Allah ke faɗa, kana jin kissoshin nan, haba wala, sai ka ji kullum kana son me? Kana son ainihin Alƙur'ani. Wannan gaba kenan. Gaba ta biyu, shi ma kamar da na faɗa a gurguje, wato shine intisharul ulumul mukhtalifa. Wannan lokaci ilimin muka daban-daban sun yaɗu, wa dukhuluha ila al-mujtama al-islami, sun shiga cikin musulmi. Wato haka ce ilimin muka da yawa, da mai amfani da mara amfani, sun shigo sun jagwalgwala mana, sun sanya karatun Qur'ani mun nesa da shi. Sai kuma inshigalul muslimina bi dirasati ulumin ghayra ulumil Qur'an. Musulmi sun shagaltu da yin wasu karatun da ba na Qur'ani ba. Sai al-ibtiadu an ja'ali tadris al-Qur'an al-Karim wa sunna ilzaman fil madaris. Yadda wasu makarantu ba su mai da Qur'ani dole ba. Ko makaranta kai ka sanya Alqur'ani dole shine period na farko, in Allah ya yarda sai ka ga albarka wa'annan ɗaliban. A ce in aka zo makaranta akwai minti 30 na Qur'ani, wannan dole kowane class da Qur'ani zai fara. Na farko yara za su san darajar Qur'ani, za su san Qur'ani na gaba da komai, na gaba da kowa, sannan kuma albarka za su yi. Duk inda ka kai su sai sun gagara. To amma ina bai yiwuwa ka zo ka aje yara da safe ba su karya ba, kama donkey, monkey, hawa wala hawa wala, sai ga yara da tunani irin donkey, da tunani irin na monkey. Yaro dubi ubansa ya ce, "Daddy, you must be stupid." Haka suke cewa ɗan duniya. Ya baban shi ne stupid, kuma ya iya kafta masa mari, ya ƙyale shi, ya yana ce babansa stupid. You are lying, you are a liar, liar. Ka ji yaro, ubanka ne liar. Hai yaro, dole shi yasa dole ka kera shi ya gane kai ubansa ne. Da kuma gane ba, bai za ka ce ubanka liar ba a haka.
Ɗabi'a ce ta arna, Yahudu da Nasara. Mutum dubu ubansa ya ce mishi liar, ko ya ce mishi stupid, ko ya ce mishi yana disturbing ɗin shi, ko yana disturbing me. Baban ka ne ke disturbing ɗinka, wanda in yana magana ka ce kar kai magana, murya ka ta kai ƙaran muryarsa, sautin muryarsa, amma shi ne stupid, shi ne yake damun ka. Wato cakuduwa da wa'innan wawaye sun sa al'ummar mu ta tarwatse. Abin ya kawo lalace. Bai yiwa ku je ku fara ko da rabbana ku sa yara su fara yi, amma bai yiwa donki monkey wani su ta yi. Wannan kurakure ne wallahi. Daga ciki akwai adamu tibai duwat, malamai masu karantarwa ba sa bin hudda ta karantar da mutane hukunce-hukuncen shari'a. Daga ƙarshe akwai da'aful iman ko da'aful imani ba'dal muslimin, raunin imanin wasu musulmi yasa suka yi nasa da Qur'ani. Abu na ƙarshe, shagaltuwan mutane da al'amuran duniya da manta lahira ya sa an yi nesa da Qur'ani. To ɗan uwa, abubuwan na yi iya bakin yina don in taƙaice su, kuma don na canya lokaci. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, kafin ya zo shi akwai shi shehun musulunci Sheikh Usman Hamza Albayan. Za mu so ya zama shi zai gabatar da malam, mu ga ko da kalmomi ɗaya biyu malam zai ɗan faɗa mana kafin a yi abin da a rufe gaba ɗaya. Malam ɗaya ne daga cikin manyan malamanmu a wannan ƙasa wanda suke da'awa kuma suke yin bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun ɗora mutane akan ainihin addini. So muna roƙon Allah ta'ala da ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya karɓi ayyuka. Muna godiya da sharrafa mu da aka yi a wannan majalisi, aka ainihin halarci wannan karatu. Muna godiya, Allah ya saka.
A'a, ina ma akwai wannan ba ta yi. Ƙasa a أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya kawo mana wannan lokaci a daidai wannan gaba da babban malaminmu Fadilatu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna Abuja, kamar yadda malaminmu yake yawan faɗa, in ya ce Kaduna sai ya ce Abuja. Alhamdulillahi, an gabatar da muhadara wadda malam ya gabatar da muhadara mai tasiri ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi Alkur'ani da falalarsa da kuma yadda Allah maɗaukakin sarki ya girmama su ainihin Alkur'ani. Allah ya saka malam da alkhairi. Ba dogon bayani zan yi ba, kamar yadda ya ce za mu gabatar da ɗaya daga cikin bakinmu da